آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna ƙarshen yammacin Lahadi, 27 ga watan Rabi'in al-Awwal, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara na 444, wanda ya yi daidai da 23 ga watan 10 miladiya shekara 2022, rana da muke karatun littafin Riyadus Salihin. Allah Ubangiji muke roƙo ya saka ma mawallafin littafin da alkhairi alkhairi. Kowa da wanda muke zaune da shi a nan, da wanda zai ji mu daga baya, da wanda ke kallon mu a nesa, duka muna addu'a Allah Ubangiji ya biya mu kowa bukatarsa ta alkhairi, ya yaye mu kowa damuwarsa da matsalarsa, ya gafarta ma magabatanmu, ya ba mu zaman lafiya da aminci da kwanciyar hankali da sauƙin ƙasa tamu, ya kuma zaɓa mana shugabanni na gari masu albarka. Karatunmu na ƙarshe mun karkare babin da yake kwaɗaitarwa girma na haramta yin shaida zur. Shaida zur, mutum ya ba da shaida akan abin da ya san ba haka yake ba, ko kuma ya san haka ne ya ce ba haka ba ne. Shaida ƙarya, shaida abin da baka tabbatar ba, ba a yi a gabanka baka ce a gabanka aka yi, baka ji baka ce na ji. Wani har ya yi jara'a ya tsokani Allah ma, wani ƙarya yake, ya san ƙarya yake, ya ce wai yanda ya ji abin nan ko yanda ya gani, Allah ya sa ya ga annabi haka, kuma ya san ƙarya yake yi. Wai duka dai ƙoƙarin sai ya gamsar da mutane, sai ya yaddar da mutane. To Allah ya tsare mu, ya ba mu ikon kiyaye harshen mu. Qala Allah ta'ala, Allah madaukin sarki yake cewa wajtanibu qawla zur, ku nisanci zance na zur, zancen ƙarya, zancen da babu tabbas a cikinsa. Wannan yana nuna mana hatsarin zance na zur, inda Allah madaukin sarki ya haɗa ta da maganan shirka. Farkon ayan ko gabar ayan kafin nan, Allah cewa yi wajtanibu rijisa minal awthan wajtanibu qawla zur, ku nisanci dukkan wani abu danti, ƙazanta na gumaka, sannan kuma ku nisanci zancen zur. Kun ga an nuna mana girman zancen zur ko? Nawa muke yi a rana, nawa muke rubutawa mu tura, nawa muke posting, nawa muke sharing, duka a tabbatar kafin a yi. Wa qala ta'ala, Allah yake cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, kada ka riƙa bibiyan ka shiga cikin abin da baka da ilimi a kansa. Ƙarshe abin da za a koma to kuma sai a faɗa abin da yake ƙarya har a zo a yi shaida irin ta zo. Wa qala ta'ala, Allah yake cewa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wa'annan ayoyi mun ta karanta su a baya fa, babin da muka ta karantawa a baya sun yi ta mu'amala da wa'annan ayoyin. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, babu abin da mutum zai furta na zance face tare da shi akwai raqibu da atid. Haka ne ko? Raqibu da atid ake cewa ko? To face tare da shi akwai raqibu atid. Mala'ika ne guda ɗaya, siffa ce ta mala'ikan, ba sunayen mala'iku ba ne, kamar yadda muka sha faɗa ko? Ai ba cewa aka yi raqibun wa atidun ba, raqibun atid, na'at duka siffa ce. Mala'ika ne wanda raqib yana muraƙaban mutum a kowane lokaci, sannan atidun yana lazimtarsa, babu lokacin da za a ce baya nan ko ya je hutu. Wa qala ta'ala, Allah Ubangiji yake cewa inna rabbaka labil mirsad. Lalle Ubangijinka fa yana nan a madakata, yana nan yana jiran dukkan wanda zai zo ya same shi. Mahallin shahid, aikin da ka aikata, zancen da ka faɗa, to da shi za ka je ka sami Allah. Allah yana nan yana jiranka, kuma yana nan yana sauraron ka. Kuma kenan akwai kashedi da jan hankali ko duk abin da ka shuka shi za ka je ka girba a gaban Ubangiji. Wa qala ta'ala, Allah maɗauki sarki ya ƙara cewa wallazina la yashhaduna zura, su ne waɗanda ba sa shaidan zur. Wannan sifa ce daga cikin sifofin bayin mai rahama. Allah Ubangiji ya kawo sifofi masu yawa a cikin Suratul Furqan, inda ya fara da wa ibadur Rahman alladhina yamshuna alal ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Haka Allah ya ta lissafa siffofinsu na gari, sannan kuma ya lissafa ababen da suke nisanta. To daga ciki shine ba sa yin shaida irin ta zur. Duk da yake cewa Imamul Baghawi, babban malamin tafsiri, malamin Ahlus Sunna, yake cewa da yawa daga cikin malaman tafsiri sun fassara wannan aya da cewa wallazina la yashhaduna zur, az-zur ana nufin ashirk. Mun fahimta ko? Wannan shine abin da aktharul mufassirin suka fassara, amma wannan kuma bai hana sauran fassarori ma su shigo ciki. Wasu ma sun fassara da cewa wallazina la yashhaduna zura ay la yashhaduna a'yadal kuffar, ba sa halartan idin da kafirai suke yi na shirka da makamantansu. To duk wani abu wanda yake saban Allah ne, da su bayin Allah na ƙwarai ba sa shaidansu, ba sa halartansu. Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yarda, shi idan ya kama wanda ya shaidan zur, an tabbatar da ƙarya ya shaida a kai, to yana mai bulala 40. Sannan idan ya mai bulala 40 kuma fuskan shi za a dan hukunta shi a fuska, kuma yana zai yawo da shi a kasuwa. Yadda ka san ana wasa da biri a kasuwa ko? To Umar zai yawo da shi a kasuwa a nuna ma duniya shi wannan mai shaidan zur ne. Haka al'amari ne mai girman laifi a musulunci. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Wa an Abi Bakrata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir. Shin ba za ku so in ba ku labari game da mafi girma daga cikin manya-manyan zunubai ba? Qulna bala ya Rasulullah. Sabbai suka ce eh, muna so ka faɗa mana ya manzon Allah. Wannan hadisi sananne ne, an haddace shi, an haddace shi, mun karanta shi a baya ma a wurare daban-daban. Qala, manzon Allah ya ce al-ishraku billah, shirka da Allah, wa huququl walidain, da saba ma iyaye. Wa kana muttaki'an, annabi ya kasance yana kishingide, fajalasa, sai ya tashi ya zauna don ya nuna girman abin da zai faɗa. Amma girman shi kuma bai kai girman abin da aka faɗa a baya ba. To amma me yasa ya tashi? Ya tashi don ya nuna girmansa, saboda laifi ne da mutane suke yi wanda ba sa ganin girmansa. Amma shirka duk mai yin ta daidai gwargwado in dai da iliminsa ya san shirka laifi ne. To saboda haka annabi sai ya miƙe, ala wa qawlu zur wa shahadatu zur. Annabi ce da zancen zur da kuma shaida ta zur, zancen ƙarya da kuma shaida akan abin da yake ƙarya ne, mutum ya sani ya ce ai wane dama haka yake. Fama zala yukarriruha, annabi bai gushe ba yana ta maimaita wannan kalma, qawlu zur wa shahadatu zur, hatta qulna, har sai da Musa habbai muka ce laitahu sakata, ina ma da annabi ya yi shiru haka, saboda tausaya mushi da suka yi, yanda ya ta maimaitawa, ya yi ta maimaitawa, suka ce laitahu, ina ma da sakata, ya yi shiru ya huta. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Idan wannan babu yana nuna mana girman wannan laifi. Kun ga a hadisin nan ma annabi ya gwama shaidar zur da shirka da kuma saba ma iyaye.
Ba da ƙananan laifi ake haɗa shaidan zur ba fa. Shaidan zur ita ma zaman kanta take, kuma tana da girma ƙwarai da gaske, kuma yana daga cikin ababen da mukan faɗa ba ma jin ma mun faɗi wani abu. Wani lokaci maganganun da muke faɗa akan shugabanni, 'yan siyasa ko malamai, musamman maganar da za a faɗa ta taɓa mutuncin mutum, kaga mutum ya dage yana faɗa, kai ka ɗauka a gaban shi akai, to za ka je ka maimaita. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala, in baka jam'iyyarsa baka yin sa, to kuma kakka mai kazafi, kakka faɗi zur a kansa. Ranar alƙiyama duk akwai hisabi akan wannan. Ko a je a yi Photoshop, a ɗauko wani abu da wani abu a haɗa don a muzanta wani ɗan takara, ko a ɗauko wata ƙarya, a ɗauko wata ƙarya a haɗa don a wasa a kwarzanta wani ɗan takara. Duka irin wannan al'amura suna daga cikin shaida ta zur. Ka ba da shaidan abin da ka sani. In magana ce aka faɗa baka da tabbas, idan za ka faɗa har ka yi hukunci, to kana iya cewa idan har hakan ya tabbata, in abin da aka faɗa da gaske ne, to gaskiya kaza kaza ne. Amma kar ka yi concluding bayan kuma baka da tabbaci a kai. Mu samu mu reni ayyukanmu na alkhairi, mu tattara. Kada ka yi ta ma wani azumi, kana ta azumin Litinin, Alhamis, amma kafin a sha ruwa ma ka sadaukar da azumin. Kai ga ustazu ko, kana ta azumi, kana ta azumi, amma kuma kafin a sha ruwa ka barar da azumin. Ran kiyama a ta ɗaukan azumin ana ba mutumin da shi kuma ya wuni ya kwana yana ci. To mu kiyaye harshen mu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa sahabbai, kuffa alaika hadha. Babu tahrimi la'ni insanin bi'ainihi aw dabbatihi. Wannan babi zai magana akan haramcin ala'anci wani mutum bi'ainihi, a yi ta'ayininsa, a ce wane, to Allah ya tsine ma wane, ko wata dabba ko wata halitta daga cikin halittun Ubangiji, hatta tsirrai ko wani abu da Allah ya halitta, to haramun ne a musulunci mutum ya ayyana wani mutum ya ce wani Allah ya tsine masa, ko dabba kaza Allah ya tsine mata. A ai sai da ɗan kula ko ba ka wani na ɗan simi-simi. Yawwa. Eh. Sai da dan tsaro ba dan tsoro ba, an duba dama a duba abu. To sau wannan laifi ne, ko da kuwa mutumin kafiri ne. Kafiri ka kira shi ka ce wani Allah ya tsine masa albarka, a manhajin Ahlus sunna wal jama'a haramun ne. Duk laifin mutum ka kira shi ka ce wani kaza Allah ya tsine masa albarka, haramun ne a manhajin Ahlus sunna wal jama'a. Amma idan mutum ya mutu kuma ya tabbata ya mutu akan kafirci, ya tabbata ya mutu akan kafirci, to nan dama tsinanne ne, kana iya tsine masa. Dama ko baka tsine ba tsinanne ne. Yanzu Abu Lahab ai tsinanne ne ko? Kun ga riga ya mutu akan haka. Amma ko da wani abu mutum yake yana yin wani laifi ba a sani ba ya tuba ko bai tuba ba kuma ya mutu, to ba za ka hukunta shi akan wannan al'amarin ba. Wasu kishi na addini yakan kwashe su kawai haka nan, wani mai laifin an duba girman laifinsa a kira shi a ce Allah ya tsine masa, to laifi ne. Saboda baka sani ba zai tuba ko ba zai tuba ba, kuma wannan yana hannun Ubangiji ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo yana tsine ma wasu mutane, yana kiransu yana tsine musu, Allah ya saukar da aya, laisa laka min al'amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Kuma a cikin su din ne Allah ya yafe ma wasu kuma ya yi amfani da su kuma suka taimaki addinin musulunci. Umar dan Khattab yana cikin waɗanda suka ba addini matsala tun a farko-farko, tun da sanyin safiya. Amma daga baya kuma fa Ina su Khalid dan Walid, hatta yaƙin Uhud fa bai musulunta ba ko? Ina Abu Sufyan? Suna nan da yawa sahabbai wanda tun farko inda tsine musun aka yi, to kuma Allah na son su da rahama. Shi kuma tsinuwan Allah shine Allah ya nisantar da mutum daga rahamarsa. Shi kuma shi ke da rahamar, kuma ya tattala ma wannan bawan tashi wata rahama, kai kuma ka ce Allah ya haramta mishi wannan rahama. Waye aike ka? Amma za mu zo mu karanta a gaba halascin kuma masu laifi kuma a dunkule a ce Allah ya tsine ma azzalumai. Kuma kai ma ka riƙa yi kana duba kanka, in kai ma azzalumin ne ka shiga ciki. Yasa an ta alƙunutu, mutane suna ta amin amin, har da su suke ma amin din. An ce Allah ya tsine ma azzalumai, shi yana ganin shi tunda shi ba shugaban ƙasa ba ne, shi ba shugaban jam'iyya ba ne, shi ba azzalumi ba ne. Amma yana nan ya bar matar shi da kuka, yana can tukuban mai tsire, ya shayi indomi da kwai da tsire, sa mashi rabin madara mala, haɗin kauri. Kuma shi adili ne. Adili ne wannan. Yana nan shi ma'aikaci ne wurin aikinsa, duk wata cuwa-cuwa bai ƙyale ta, aikin sai ya ga dama ya je. Amma yana nan shi ana zagin azzalumai, ana tsine musu, yana amin. To wannan ya halasta Allah ya tsine ma maƙaryata. Duk za a zuwa karanta wannan. A Allah ne ya faɗa. Ai Allah ne ya faɗa. An ƙi a ce amin da wuri ko? To Allah ya shiryi maƙaryata. To irin wannan duka babu laifi. Mun fahimta ai. Wannan baka yi ta'ayini ba, amma a ware wani a ce wani Allah ya tsine mishi, to laifi ne. Laifi ne. Allah ya sa mu dace. Allah ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. An Abi Zaid bin Thabit bin Dhahhak al-Ansari radiyallahu anhu, wa huwa min ahli bai'atir Ridwan. Yana daga cikin ahlu bai'atir Ridwan. Matsayi ne daga cikin matsayi da daraja da ake fifita sahabbai akan sahabbai. Suna ajin laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara. To yana cikin wayannan sahabbai. Qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Annabi yake cewa man halafa ala yaminin, duk wanda yayi rantsuwa, bi millatin, ga wani addini, ghairil Islam, wanda ba na addinin Musulunci ba, kaziban, yana mai ƙarya akan wannan rantsuwar da yayi, muta'ammidan, da gangan, to fa huwa kama qala, matsayin shi yana nan kamar yadda ya faɗa. Mun fahimta? Wanda ya rantsuwa akan wani addini wanda ba addinin Musulunci ba, kuma yana mai ƙarya sanda yi wannan rantsuwar, kuma da gangan ba da kuskure ba, yana sane, to fa huwa kama qala, to ya zama kamar yadda ya faɗa. Mutum ya ce in dai na yi abu kaza to ni na zama anne, ko in dai na yi abu kaza to na zama ba Yahude. Kuma sanda yake faɗin hakan, abin ya san ƙarya ne, bai yi ɗin ba, ko kuma yayin ya sani, sannan kuma da gangan yake faɗa, ya sani da gangan, to shikenan ya zama mene? Ya zama ba Yahude ko ya zama arni. Shi yasa Annabi ce man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Wanda zai yi rantsuwa ya rantsuwa da Allah kawai. Yawwa, wannan ita ce yaminul ghamus. Ta amma akwai at-tafsil a nan wurin. Akwai mene? At-tafsil. Mutumin da ya faɗi wannan ya yi azama a ransa, in abin ya faru a haka ɗin shi zai iya yin wancan addinin. Ko ce in dai wane ya iya yin kaza to ni zan ma zama ba Yahude. Mun sa ko ana ganin cewa shi ba zai iya aikin alkhairi ba, an riga an haƙura da shi. Ya ce shi ya rantse in dai wane ya iya gina masallaci to shi ya ma zama kaza. Ya yi azama. To idan wancan ya yi ɗin ko abin da ya faɗa ya rantsuwa a kai ɗin ya zama haka ɗin ne, to ya zama abin da ya faɗa. Saboda azama akan kafirci kafirci ne. Amma sai ya zama mutum ya faɗa ne da niyyar ya nuna kawai kaman abin ba zai yiwu ba, Amma a zuciyarsa bai da tunanin wai shi zai yi wannan ɗin. To wasu malamai suka ce shi a nan bai zama kafiri ba, bai zama ɗan addinin da ya faɗa ba, amma ya yi saɓo, sai ya nemi gafaran Ubangiji. Mun gane ko? Irin wani abu ne da mutum ke yi ya nuna kora abin, sai in kaza ya faru in mutu, ko ba zai mutu, amma ba lokacin da ya faɗi maganan ba. To irin wayannan abubuwan duk in mutum zai yi, kawai ya rantsuwa da Allah shi ke ne, ya yi magana irin magana ta masu hankali. Na biyu, wa man qatala nafsahu bi shay'in, duk wanda ya kashe kansa da wani abu, uzziba bihi, za a yi ta masa azaba da wannan abin da ya kashe kansa yawmal qiyama, ranar tashin alqiyama. A cikin wuta za a yi ta masa azaba da wannan abin. Wanda ya sha guba ya kashe kansa saboda an kasa shi wurin aure, to haka a wutar jahannama zai yi tashan guban, ya tashan guban. Wanda ya hangin kansa don wata matsala ta duniya, haka a wutar jahannama zai yi ta hangin kansa yana mutuwa yana, amma ba mutuwa irin ta tafiyar rai ba. Haka za a ta masa azaba da irin wannan abin da ya yi. Wanda ya sa wuka, wanda ya yi kaza, duk abin da mutum ya yi. Malamai suka ce aljinayatu alal nafsi kaljinayati alal ghayr fil ithmi. Yi ma kanka jinaya, rauni ko wata illa, ka ji ma kanka ciwo ko ka kashe kanka ko wata gaba taka haka nan, to kaman ka yi ma wani ne wurin laifi, amma wurin hukunci shine akwai bambanci. Wanda ya cire mana hannu ko kunne ko wani abu, kun ga akwai hukunci ko? Sannan kuma ya saba ma Allah. To haka nan kai ma idan ka yi ma kanka, to daidai yake da kama wani wurin laifi, amma ba wanda za a hukunta, amma zunubin kai sai ka ɗauke shi, saboda gaɓoɓin naka ba naka ba ne, Allah ya yi su ai. Ran naka da ka kashe ai ba naka ba ne, rai ne na Allah. Jinin da ka zubar na wane ne? Allah ya samar da shi. Allah ya girmama jini, ya nuna cewa shi kadai yake da jini kuma shi kadai yake yin jini. Saboda ya tattali hukunci mai tsanani game da wanda ya zubar da jini. Ko ba haka ba ne? Kun ga duk ci gaba da ake da ita, ai har yanzu ba za a yi jini ba ai. Duk rashin lafiyar mutum sai dai a ɗiba jikin wani a mene a sa mushi, sai dai a ɗauko a tace a yi kaza. Duk wani technology ba za a haɗa shi ba kuma ya ba da jini. Duk wata formula da za a haɗa, duk sanin kimiyyarka da fasaharka, jinin nan ba a iya haɗa shi, sai dai a ɗibe shi. Amin malam. Eh, an gama magana duka. To ku haɗo su ku yi, ba za a haɗa su ba da jinin ba. To ai akwai saƙo da Allah yake nuna wa mutane. Na'am baba. Ya shiga ko menene, shi ma a wutar jahannama zai ta soka makan shuka, zai ta soka makan shuka. Ƙarƙashin wannan, wanda kuma ya yi ƙunan baƙin wake, ya sa bom ko wasu abubuwa zai shiga cikin wasu, shi kuma ya mutu, ya hukuncinsa?
Za a yi ta tara mishi. Za a yi ta tara mishi.
Wasu daga cikin malamai suna fahimtar cewa idan mutum ya yi wannan ɗin kuma yana da yaƙini na cewa lalle shi kaɗai za a rasa, amma kuma za a yi maganin azzalumai da yawa wanda suna ba musulunci tarnatsi, wanda kashe su za a tsirar da ran ire-irensa da yawa, shi kuma ya ƙyale rayuwar tashi ya bar su, kuma za a cutar da mene ire-irensa da yawa. Wasu malamai sun yi sassauci akan wannan, akan cewa shi wannan in yayi ya ba da gudunmawa. Suna kafa hujja da abin da ya faru a lokacin yaƙin Yamama, ko lokacin Musailamatul Kazzab, Bara dan Azib da aka abin gan shi. Duk da yake wasu malamai suka ce to ai wannan sun shiga ne, risk ne, amma ba su da garantin za su mutu.
Kamar yadda an shigan kuma an fito. Amma wanda zai tada bom bai sa ran zai rayu, lissafin ma bai nuna cewa shi rayuwa zai yi ba. Lissafin abin da ya nuna shi ne zai fara ma mutuwa kafin kowa. Suka ce ya sha bamban da wancan wanda suka shiga aka buɗe ƙofa. Ala kulli hal, wasu malamai suka ce idan kan gaskiya ne kuma yana ganin cewa lalle lalle akwai wancan maslahar, to shi an cire shi a ciki. Amma ƙunan baƙin wake kwata-kwata irin wanda ake yi ba abu ba ne wanda musulunci yake kwaɗaitarwa, musamman na yanzu duk sun sha bamban da asalin ma abin da ake magana a kai. To idan wannan ɗin ya faru sai mutum ya kashe kanshi, ɗan ina ne kenan? Ya zama ɗan ina? Ya zama ɗan wuta ko? Ya zama ɗan wuta. Shin za a mai sallah ko ba za a mai sallah ba? Ya tabbata gashi nan musulmi ne, ɗan musulmai, kamar yadda yake faruwa, ya yi hangin kansa aka same shi, gashi nan ma ya bar wasiya. Shi tun da dai karatun nan ya sha wahala, ya yi da strike da wannan, kuma aikin nan har yanzu dai bai samu ba, shi ga duniyan nan ya tafi, ya yi hangin kansa. Ta tabbata za a mai sallah ko ba za a mai sallah ba?
Makomashi ce wacce daban, amma ai a nan ya mutu musulmi tunda yana sallah.
Na.
Amma mutane manya cikin al'umma ba za su halarta ba, sai dai yan goyin kawai.
Ire-irenmu kenan? Ok, na farko kamar da kuka faɗa, za a mai sallah, za a mai likkafani, za a kai shi makabartan musulmai, za a mai dukkan abin da ake ma musulmi. Irin wannan ya faru zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutumin da ya kashe kansa, Annabi ya sa sahabbai su je su mai sallah, Annabi shi bai je ba. Kun ga maganan a ce wai sai gayu su caburus su kaza, sahabbai su caburus ne su? Fiyayyen cikinku bai kai ɗan ƙasan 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 sahabbai ba. To sadaka wanda yake da shi shugaban al'umma, shi ba zai jagoranci abun ba, amma bai hana mutanen kirki su mai sallah. In dai ka yadda cewa sahabbai na kirki ne kuma Annaba da umarnin shi ya ce ku je ku mai sallah, aka masa komai da komai. To ɗan wuta ne har abada ko ku za a iya yafe masa? Na'am. Na'am baba, wa amruhu ila Allah. Akwai bayani ana, amma tunda kun kare mu ƙyale shi, mu tafi na gaba. Walaysa ala rajulin nadhrun fi ma la yamlikuhu. Babu alwashi akan mutum game da abin da baya mallakansa. Mutum ya alwashin cewa in dai na samu kaza ko in dai wane ya ci shugabancin ƙasan nan, to duk ruwan da ke shagon wane sai na kyautar da shi. Ya alwashin ba da wani abu wanda ba mallakinsa ba ne, to ba zai cika wannan alwashin ba, amma bai ci banza ba, sai ya yi kafara ta rantsuwa, sai ya kafara tu yamini. Duk wanda ya rantsuwa akan abin da bai da iko a kai, ma'ana rashin iko bai mallake shi ba, ba wai abin zai ba shi wahala ba, to babu albashi ga mutumin da ya yi albashi akan abin da bai mallake shi ba. Ko mutum ya albashi in na samu kaza ko in wane ya samu kaza zai yi kyautar mota, kuma shi ma neman mashin yake roba roba, kun ga bai mallaki abin da zai kyautar ba. To mutum babu wannan alwashin a kansa, amma sai ya yi kafara ta rantsuwa, gobe ka ƙara.
Kamar kala tambaya ta shine, ba ka da shi for how long?
A rayuwarka.
A ai misali yanzu. Misali wanda tana iya zuwa wani bai da halin roba roba ko kuma bai mallake shi ba. Amma ai zai iya yi nan gaba. Wani abu zai iya tasowa ba gobe jibi, Allah ne ke shi, zan baka mota in har malam ya yi tafsir a Sultan Bello ya samu rana tashi ta kanshi, in Allah da zan sai motar kaiwa abin da misali.
Eh, akwai bayanin ke bambantawa. Akwai alwashin da zaka yi shi wannan a rayuwarka ne gaba ɗaya, har in baka mutu ba zaka yi shi.
Wannan hukuncin shi daban. Akwai abin da kuma zaka ce ana kaza zan yi kaza, baka mallake shi ba. To bayanin shi zai hukunta wani irin alwashi kai. Yanzu dai ina binka mota kenan. Ina binka mota, ka faɗa a gaban mutane wata iri. Wataƙila ni ma in kyautar da ita. In ce to in lokacin yayi a ba wani kin, ba ma sai an kawo mun ba. To saboda haka sannan kuma yan uwa, alwashin nan mun karanta cewa bai fitowa sai daga bakin marowaci. Kuma shi alwashin nan bai canza kaddara, kuma bai janyo abin da Allah bai kaddara faruwansa ba. Kar ka ɗauka wai daɗin baki zaka ma Allah, wai Allah ya pushin abin ya kawo maka lokacin shi bai yi ba. Allah in ka ban kaza zan yi azumi kaza. Wannan bai canza kaddara, bai tunkuɗa kaddara, kuma bai gaggauto komai. Har gara ma ka yi ta addu'a, ita addu'a tana tunkuɗa wa'annan abubuwan da ka tsaya kana ta gunguni kana ta alwashi. Kuma duk wanda ya irin wannan sau da yawa sai abin ya samu kuma ya tabin malamai da fatawa, yana neman sassauci. Kar ka ɗaga musu kafa irin wayannan, ka dunkula musu saƙon, gobe ya ƙara, ba wanda ya matsa maka. In za ka yi, ka yi abin da kasancewa za ka iya shi. Mutumin da ya alwashin abin da bai ambata ba, kawai in na samu kaza na yi alwashin, akwai alwashi tsakanina da Allah, kuma bai ambata abin ba, kuma abin ya zo ya samu, to me zai yi? Kafara zai yi ta rantsuwa. Kafara zai yi ta rantsuwa. Kuma duk abin da mutum yi alwashi, kai alwashin za ka yanka dabba in wane ya samu kaza taqarruban ila Allah, kuma kai fa ba za ka ci ba. Ai na Allah ne, ba za ka ci ba.
Akar makalla, in kai kawa kanka wannan abin da za ka ci ba.
Za ka ci.
Eh, misali.
Kanka kama ai ka gama magana kawai, amma zan yanka kaza zan yi sadakan shi, to shi kenan kai ba za ka ci ba.
In Malam Ahmed ya aure zan ci sirkin biredi bakwai. Ranar walima.
A yanzu Matawalla mafi mace kana da yunwan biredi, za a nema ma taimako. Yanzu an tashi karatu a nema ma taimako, a sayan ma biredi ka tafi da shi. Wa la'anul mu'min ka qatlihi, shine mahallin shahid ma. Tsine ma mumini kaman ka kashe shi ne, saboda ka tsine mishi, ka nisantar da shi daga rahamar Ubangiji ne, ka nisantar da shi da dukkan wani alkhairi, to kaman ka hallaka shi ne ai, kaman ka hallaka shi ne. Kenan laifi ne mai girma tsine ma mutum mumini, duk girman laifinsa kuma duk abin da ya yi. Ina fata mun fahimta. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaita wannan hadisi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala la yanbaghi lisiddiqin an yakuna la'anan. Bai cancanta ba, bai dace ba ga mutumin da yake siddiqi ya zama kuma yana tsinuwa, yana yawan tsine ma mutane. Siffa ce da ke nuna tawayan imanin mutum, yawan tsine ma mutane ba aiki ba ne na siddiƙai. Amma dan an samu mutum ya ɗan yi wani lokaci kuskure so ɗaya so biyu, kuma ba zai zama kashe wani ba siddiƙi ba ne. Kamar lokacin da wancan Yahudawa suka zo suka ma Annabi sallaman nan ko? Aisha ta maida musu mai zafi, ce wa alaikum samu wal la'na, tura musu. Annabi ce a'a, kar a yi haka. To kun ga ai ta yi, to kuma ba za ka ce ita ba siddiƙa ba ce, ita siddiƙa ce bintu Siddiq. Siddiqatu bintu Siddiq. Rawahu Muslim. Mu koya ma harsunan mu yin maganganu masu daɗi. In ma mutum maɓannaci ne, kai wani Allah ya shirye shi. Tsinuwar.
Wannan kamar misali.
Na'am.
Kamar wani irin wanda maɓarnaci ne, ya yi abu sau ɗaya, ya yi abu sau biyu.
Ya yi sau 100, mu je ma sau 100.
Yawa, an tabbatar da abin da ya yi. Shi kamar misali, kamar zamani da kwata. Shi ba za ka iya tsine mishi ba?
Ba za ka tsine mishi ba, amma manhajin Ahlus sunna wal jama'a. Yanzu kana da yaƙinin Allah ba zai iya bashi rahama ya musulunta ba? To dan me za ka tsine mishi? Wa in kana kafiran, Haka malamai suka ce, sai dai in ya mutu akan kafirci. Amma kana iya kuɗin goro fa, kana iya kuɗin goro, ta'ayini ba za ka yi ba. Za mu zo mu yi babin a gaba yadda ake yin kuɗin goro a tsine ma 'yan daba da 'yan iska da 'yan kaza da 'yan kaza da 'yan kaza bisa nassi. Amma kuma da za ka ware mutum shi kare a ce ba za ka ce wani tsinanne ba ne. In ka ce kai Allah ya tsine ma ɓarayin kaza, Allah ya tsine ma kaza, annabi ya faɗa, annabi ce Allah ya tsine ma ɓarawan da zai je ya yi sata har ya saci kwai wannan akan kwai a je a yanke mai hannu. Duk akwai nassi akan irin wannan. In kai wannan daban, amma a kama shi a ce kai wane, to Allah ya tsine maka albarka. To wannan kuma laifi ne, saboda wani abu ne wanda yake duk wanda aka ce tsinanne ne to ba shi ba rahamar Ubangiji kusa ko nesa. To kuma wani abu ne taufiƙi ko abu tauƙifi, Allah kaɗai ke ba da labarin wannan. To kai waye baka labari ka faɗa masa? Da Allah ya saukar da aya ya kira sunan zamani, ya kira sunan wani, to sai sifa sai ka haɗa kai generalizing, amma ba a warewa a ce wani tsinanne ne wani kaza ne. Wannan aikin Allah ne da aikin manzansa. Kuma sai ka tsine ma mutum, to me za ka samu? Ka wuce haushi? Shikenan ka wuce haushi? Wani kafiri ne ko baka tsine mashi dama tsinanne ne. To he ka huce haushi ka riƙa tsine mashi, to me ka samu? Mun san dai ba lada ko? Ba lada, ba zikiri kai ba. Wannan shine za mu zo mu karanta babi a gaba insha Allah, wanda zai nuna mana inda ya halasta a yi din. Babin bai kare ba ne? Kuma lokacinmu ya yayi ko? Lokaci ba dan yi yayi ko akwai saura ne malam? Bari mu ƙara koda ɗaya biyu haka ko? Wa an Abi Darda radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama la yakunu alla'anuna shufa'a wala shuhada'a yawm al-qiyama, rawahu Muslim. Masu tsine ma mutane ba za su zama masu ceto ranar tashin alkiyama ba, sannan kuma ba za su zama shahidai ba, ba za su zama masu ba da shaida ba ranar tashin alkiyama, saboda su yanzu sun zama fasikai, kuma shi fasiki ba a amsan shaidarsa, kuma wannan ba zai ba shi matsayi da daraja a wurin Ubangiji da har Allah zai ba shi dama ya yi ceto ba. Ai mai rahama ke yin ceto. To shi kuma siffan shi ce kawai tsine ma mutane, ‘ya'yan kowa ya tsine musu. Kuma za mu zo mu karanta hadisi insha Allah wanda ke nuna yadda tsinuwa take in ka yi ta. Wa an Samura bin Jundub radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam la tala'anu bi la'natillahi wala bi ghadabihi wala bin nari. Kada ku riƙa tsinuwa a tsakaninku bi la'natillah, cewa Allah tsine ma wane, Allah wadaran wane, wala bi ghadabihi, ko da fushin Allah, ce Allah ya fushi da wane, wala bin nari, ko da wuta, a ce Allah ya sa wani a cikin wutarsa, Allah ya haɗa wani da wutarsa don yana yin wani laifi ko don ya ɓata maka. To ba son a riƙa yin haka. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Wa an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama laysa al-mu'minu bit-ta'ani, ba mumini ba ne mai cikakken imani at-ta'an, wanda yake kutsawa cikin mutuncin masu mutunci, wanda yake cin mutuncin mutane. Shi kullum bakin shi bai iya yaban mutane, bai iya faɗin alkhairi ba, sai ya soki wane, wane yayi kaza, ai wane ma ya ce kaza, wane bai kyauta ba, kullum aikin shi kenan. To shine at-ta'an, cin kutsawa cikin mutuncin masu mutunci ta hanyar gulma da annamimanci da ɓata su. Walal la'an, da mutum mai yawan tsinuwa. Walal fahish, da kuma mutumin da yake ma'abocin alfasha wurin maganganunsa. Walal bazi'i, haka ne shi ma wanda yake bayyanar da munanan maganganu. Da albazi da wancan alfuhush suna da alaka.
Ya zama mutum maganganu ne na batsa, maganganu marasa daɗi suke fita a bakinsa. To duka masu irin wannan siffofi ba mutane ba ne masu cikakken imani. Alama ce da ke nuna tawaya na imaninsu. Akan wannan hadisi na gaba za mu tsaya insha Allah. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wa an Abi Darda radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam innal abda, lalle bawa, idza la'ana shay'an, idan ya la'anci wani abu, ba lallai sai mutum ba, shay'an, hatta ko teburin nan ne. Malamai suka ce hatta jamadat, har ababen da suke daskararru. Duk lokacin da mutum ya tsine ma wani abu, to sa'idatil la'natu ila sama, wannan tsinuwar sai ta ruga ta ce za ta hau ta tafi sama. Idan ta tafi sama, fatughlaqu abwabu sama dunaha, sai a rufe ma wannan kalmar ƙofofin sama, saboda kalmomin alkhairi masu daɗi su suke zuwa sama. Ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'uhu. To in ta ruga ta tafi sama, aka ce mata to ba wuri, to thumma tahbitu ila al-ard, sai ta dawo ƙasa da niyyan kuma ta kutsa ta tafi ina? Ta tafi Sijjin, wuta. Ita kuma tana ƙasa ai. Sai ta kutsa da niyyan za ta tafi wuta. Fatughlaqu abwabuha dunaha, sai a tare, kuma ba za ta tafi can din ba. Kun ga bata tafi aljanna ba, Allah bai karɓa ba, kuma bata tafi wuta ba, balantana a mene, balantana a huta da ita. Sai ta tsaya ina? A cikin duniya. Thumma ta'khudhu yaminan wa shimalan, ta yi dama tana neman wurin zuwa, ta yi hagu tana neman wurin zuwa. Fa idza lam tajid masaghan, ay fa idza lam tajid madkhalan wa tariqan wa sabilan, idan ta je ko ina ba ta samu wurin shiga ba, ba ta samu wanda ya cancanci ya zama tsinan nan ba, to raja'at, sai ta dawo ila allazi lu'ina, zuwa ina? Na'am, zuwa ga yawwa, sai ta koma zuwa wurin wanda ka kira ɗin ka ce Allah tsine mushi. Matakin farko kenan in ta dawo duniya, ilal ladhi lu'ina, ba ilal ladhi la'ana ba. Sai ta koma wurin wanda aka ce Allah tsine masa ɗin. Fa in kana ahlan lidhalika, in ta je ta ga eh tsinan nan ne, to wallahi bihi, sai ta fada masa. Wa illa, idan kuma ba haka ba, ta gan shi a wannan ba tsinanne ba ne, Allah bai tsine masa ba, to waraja'at ila qa'iliha, to sai ta koma wurin wanda ya faɗa ɗin, ta ce to back to sender, yanzu ta dawo wurin wanda ya faɗe ta. Rawahu Abu Dawud. Abu Dawud ya rawaita wannan hadisi. Ashe kenan tunda ba ce ga falalan mai tsine ma mutane ba, ba ce ga ladar da ake ba wanda ya tsine ma mutane ba, ba a faɗi aljannan masu tsinuwa ba, ashe kenan zaman lafiyanka shine ka kama bakinka daga irin wayannan kalama akan mutanen da baka san menene aƙibarsu ba. Allah ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah Ubangiji ya yafe mana. Wayannan hadisan da muke karantawa duka namu ne, namu ne. Abin da nake fi da namu ne, karatun nan namu ne, mu ake so mu ji mu aiki da shi, ba wasu ake karanta mawa ba. Kuma halayyan nan duka namu ne. Kawai da mun yi karatu mu gaya ma kanmu gaskiya, kawai kowa ya duba inda yake da rauni kawai ya gyara. Ba in an faɗa ba ka riƙa harara ka kamar da kai nake yi. Namu ne karatun, amfanin shi kuma kawai kenan mu iya bakinmu, mu iya kanmu. Allah ya tsare mu, ya tsare mana imaninmu. Allah ya samu fi ƙarfin harsunanmu, fi ƙarfin zukatanmu. Na'am, akwai bayani da babban sakatare zai gabatar insha Allah ta'ala. To za mu takaita tambayoyin in ba suna da alaƙa da karatu kai tsaye ba. Ga wasu nan sun jeru kamar ma haɗa baki suka yi, ga su nan. To mu je, akwai ɗaya a nan za mu ɗauke shi in dama ta samu.
A suna da bambanci. Wancan muttaji'an kishin gida ne a gefen jiki, ta tajafa junubuhum anil madaji. Ita kuma wancan kishin gida kaga ba lalle sai gefen jiki ya kwanta kamar yadda yake in ya gama raka'atul fajr ba. Na'am. Amin.
Akan abin da wasu matasa suke yanzu, sai ga mutum yana cewa in ba haka ba Allah ya tsine mai, amma zai riƙa cewa Allah ya mazge shi.
Duka wannan munana ladabi ne ga Allah, rashin sanin Allah da rashin zuwa wurin karatu da kuma koyi da jahilan farko. Idan abun da ma kake magana a kan shi ɗin kana da tabbas, ka yi magana mai kyau mana, ko ba haka ba ne? Amma Allah ya mazge ka, kai ka san mazgan Allah ne? Mutum ba zai yi magana mai kyau ba. Rashin sanin dawa ake magana ne, ba a san girman ma qadarullah haqqa qadarihi, ba a san girman Allah ba ne. Allah ya wuce haka. Sai a musu nasiha. Allah ana magana da Allah da zababbun kalmomi ake magana da Allah. Ko mutum ka cewa Allah ya mun rowan ciwo, ko ba ku ji? Allah ya mun rowan ciwo. To Allah ba marowaci ba ne. Ya zaka ce ya maka aikin da yake na zargi? Ba girmama Allah ba ne. Ina fata mun gane. Kamar wasu kuma fa iya wai ƙoƙarin su su girmama Allah ne. Kamar jiya wani dan uwa yana cikin masallacin ne yake kawo mun maganan wani, an ce shugaba, wai sai wani ya ce mishi wa a'a, wai babu shugaba, Allah ne shugaba, Allah ne shugaban kowa. Kaga shi iya girmamawa ne, amma kuma shirme ne. Shi ne ga wancan na ce ka je ka gaya mishi, ce ma Allah shugaba ka mai da Allah baya ne, Allah ya wuce nan. Duk inda ka ji shugaba, ko an zaɓe shi ko an naɗa shi, ko ya shugabantar da kansa akan mutane, kuma wannan ba shugaban da ake so ba ne ai. Saboda ya zaka ce wai shugaba, ai ya wuce nan, shi mamallakin mutane ne, shi rabbu ne. Kuma shugabanci ana samun cikin ku ne wanda yana da lokaci, amma dai maganan shugabanci ne, Allah ai ya wuce shugabanci mutane kawai, sai dai mulke su. Duk wani shugaba shi kuma ba mulkan su yayi ba, ya halitta ku, ya samar da ku dan ya shugabance ku, kuɗin suwa. Kuma duk wani shugaba yana neman biyayyen mutane, biyayyen mutanen za ta mai amfani, boransu da tawayensu zai cutar da shi. Shi kuma Allah ya ce la tanfa'uhu ta'atu man ata'ahu wa la tadurruhu ma'asiyatu man asahu. To kaga ba maganan yan jam'iyya yake nema ba. In kai na kirki kanka kai mawa, in kai na banza kanka kai mawa. Kuma in wani shugaba ya isa ya fito dan takara ya ce in ka zaɓe ni kanka kai mawa, dan kai zan ma aiki, in ma baka zaɓe ni ba kanka kai mawa. In ka zaɓe shi ka mishi, in baka zaɓe shi ba kuma ka mishi. To saboda Allah a siffanta shi da kalmomi da ya siffanta kansa da shi kawai a zauna lafiya. Allah ya sa mu dace. A riƙa musu nasiha. A riƙa musu nasiha.
Malam, wannan babin da ke so san menene ya za a yi wannan ɗin shi da hadisin da Annabi yake magana akan ma'ilatin muhilat. Da ya ce ila an hunna fa inna hunna mal'unat. Ya za a yi wannan?
Ba ta'ayini ba ne, sifa ce, amma bai ce diyar wani in ka ganta ka ce mata kaza ba. Kuma ba a samu an ce gashi an ga wata an ce mata ke tsinanniya ce ba. Babin nanan a gaba za mu zo mu yi shi. Daga wannan babu sai shi, waɗanda ya halasta a tsine musu, yaya ake yin tsinuwar, sannan rawan jikin me kake, zumuɗin me kake, ka je ka tsina shi wanda za ka tsine mishi, in zai iya sauraron tsinuwar da za ka yi masa, ka mishi nasiha mana. In ba zai saurara ba kuma, wallahi duk wanda ka tsine mishi in shugabanka ne, wallahi ya tsine ya lalace, kai ma sai ka wahala. Yasa manhaji na Ahlus sunna, shugaba ba a tsine masa, sai dai a masa addu'an Allah ya shirye shi, dan in ya lalace kowa zai sha wahala.
Kun ji magabata sukan ce ne su da suna da addu'an da suka san Allah zai karɓa guda ɗaya, to zai ma shugaba ne. Amma idan aka samu malami da yake nuna kar a yi wannan, kai a nuna cewa a yi mashi malamin gwamnati ne wanda zai zo ya caccaka, ya tsine, ya narka, ya soka, ya yi wannan, to shi za a riƙa makabbara. Gaskiya ba manhaji ba ne da na Ahlus sunna. Ku je ku duba tarihin magabata, Ibn Taymiyya, su waye, irin cutarwar da aka yi musu. Kun taba jin sun tsine? Kun taba jin sun ce a tsine musu? Ba yi. Allah ya samu dace. Na sai to yanzu an ɗauki ukun nan shikenan, duk mun tafi arewa. Allah da mu lafiya. Na'am, wanda ya gane ya gane abin da nake nufi. Malam Sani Matawalle, sai Adda'u. Na'am.
Tambaya ta ita ce, mutumin da zai ce ya kalli wani, "Na tsine maka," kuma wanda zai ce, "Allah ya tsine ma wani," is it all the same ko kuwa?
Duka ya danganta. Yanzu iyaye su tsine ma 'ya'yansu, ko ya ce Allah, ta ce Allah ya tsine maka, Allah ya kiyaye, ko na tsine maka, duka ma'anan shi ɗaya, tsinuwa ne. Kuma su ma an ja hankalinsu su daina. Amma kai dama kai to asuwa da za ka tsine ma wani, ko waliyi ne kai? Amma ɗanka da ka haifa, Allah kuma ya kiyaye, kar Allah ya ba da ma irin wannan ɗan. To shine wanda idan mutum ya tsine, tsinuwar ta abin ga haka ne ko? Amma duk wanda ba wannan ba, ai kai baka isa ka tsine masa ba, sai dai ka roki Allah ya mene, ya tsine masa. Wannan shine. Eh, na'am, Matawalle.
Yanzu nan ka sadan dama zan ce ba a taɓo inda tsinuwa kuma take da alaƙa da iyaye da wanda ta ba. Karatun da aka yi.
Na'am.
Dab da za ka kalli fuska ta sai ka bari.
Allahu akbar. Kuma ma ba a gama babin bai. Eh, na'am. Wa alaikum salam. Anta al-akhir insha Allah.
Kamar yanzu irin shugabanni da suka yi suka wuce.
Na'am.
Sai a zuwa ce kuma da lokacin mulkin an yi kaza, irin wani a faɗi wani abu da ya ci irin kuɗi ko wani abu. Shi wannan irin za ka iya cewa ta Allah ya tsine mai.
To dan me zaka tsine mishi? Amma kana iya cewa Allah ya tsine mu azzalumai, shikenan. Ko kotu kaje ta ko ina ba za a ce ka tsine ma wani ba. Kuma Allah ya ce ala la'natullahi ala zalimi. Kana iya cewa Allah ya tsine ma azzalumai, kuma lokacin da zaka faɗa sai ka tantance kanka, kai azzalimi ne ko ba azzalimi ba ne? Ina faɗa, amma ka ce kai to Allah tsine mishi, to ba aikinka ba ne, ba aikinka ba ne. Kuma aka tsine mishi, kuɗin zai dawo maka? Alhaji Bala, ya aka yi ne? To Malam Sana, amsa mishi.
Gaskiya baya cikin matsala.
Dan bai cikin wanda aka zaɓa, amma yanzu kai ka zama na ƙarshe insha Allah. Na'am.
Yaro ya yi laifi cikin fushi, daga baya ran shi ya ɓaci, amma daga baya sai ya zo yi nadama, ya ce Allah ya masa albarka, ya yi nadama wannan, ya ce Allah ya yafe shi abin da shi kuma ya wannan.
Eh, ana iya retrieving. Eh, an tsine, eh, sai mutum ya dawo. Wato same question da wani ya tambaye ni wata rana da asuba bayan mun gama karatu da muka yi magana akan 'ya'ya ɗin nan, kan ga tsine mai 'ya'ya ko dabbobi, in ta kama su sai su lalace. Shi ma the same tambaya ce min, to in ya faru kuma daga baya fa? To sai kai addu'a Allah ya musu albarka. Amma kuma mu sani cewa directly or indirectly, wallahi abin sai ya musu tasiri, ko ɗan yaya ne, ko ɗan yaya, a kiyaye. Ba maganan cewa tsinuwa ba, uba ko uwa ta buɗe baki ma ta ce kada Allah ma ya bashi wannan abin da yake nema a kai, to sai abin fa ya taɓa shi. Ɗazun mun yi wani karatu, na ja hankalin iyayenmu mata, kuma iyayenmu maza zan ja hankalinku ku duba wancan hadisin. Kun san shi, hadisin Juraiju fa.
Hadisi ne da ya kamata kowa ya riƙa sa shi a idon shi. Sallah fa yake yi, ganawa da Allah yake yi, sallah ce ta nafila. Mahaifiyar ta zo ta kira shi, yana contemplating yanzu ya amsa ma uwar shi ce ummi wa salati, ba ra'ayinsa ba fa, ijtihadi yayi. Shi yana ganin cewa ai Allah shi ke gaba da uwa, yanzu da Allah yake ganawa bai kamata ya yanke ya amsa mata ba. Haka ya faru har sau uku, ya sosa mata rai. Cikin fushi da bacin rai ta furta lafazin cewa Allah ya haɗa fuskan shi da fuskan karuwa, kuma Allah ya amsa, kuma Allah ya haɗa. To mene tunaninka kuma ga wani abu? Akwai abin da ya kai sallah kuma? To menene kuma za ka yi kuma har iyaye su nuna ba sa so, ba sa so, kai kuma ka dage ka ce sai ka yi? Duk wani abu da za ka yi in ba bin Allah ba ne, halal ne. Iyaye suka nuna ba sa so, to in kana son albarkar rayuwa, ko kai convincing ɗinsu su gamsu su ce ka yi na ko da mene so yau aron mai ga mata da yawa a duniya, uwa suna da yawa ne. Uwa ta nuna cewa a'a, wannan auren ba na son shi. Wallahi in dai kana son ka zauna lafiya da auren nan, to ko ka roƙi uwa a gamsar da ita, ta gamsu, ta ce to na yafe, a je a yi, Allah ya albarka, ko wallahi ka ba ta haƙuri. Umar ɗan Khattab ya ce ma ɗansa Abdullahi cewa saki matarka. Abdullahi ɗan Umar bai yi ba. Ya ga to mai ta yi, baban bai santa. Kana Umar ya karahuha, shi kuma yana santa ga zahiri tunda ya auro ta. Da ya ga bai sake ta ba, ya koma ya faɗa ma Annabi, kaji kaji yanda muka yi da Abdullahi akan ya saki matar shi, bai sake ta ba. Manzo Allah ya kira Abdullahi ya ce talliqha, sake ta. Mun karanta da ku Abubakar As-Siddiq ya sa ɗansa wane ya saki Atikatul Adawiyya, ko ba haka ba ne? Amma a nan ana cewa ne ba wajibi ba ne in suka ce ka sake ta ka sake ta, amma biyayya ce ka sake ta din kuma sosai ma kuwa. Illa iyaka abin da muke cewa shine wani lokaci wasu iyaye suna da san rai. Mun fahimta ai, akwai san rai. Hakan nan kawai ta tsangwami diyar mutane, ba ta da laifin baki, ba ta da na fari. Hala tana son ka auri wata 'yar ƙanwarta ce ko 'yar ƙawarta, kai baka sani ba, kuma ka riga ka auro wata. Sai ta nuna ma inda hali sai ka ƙara. Inda hali sai a kama hanyar Ƙaraye, yanzu nan a tara mota a tafi Ƙaraye. To wani lokaci kuma ana tattaunawa ne a fahimci juna, menene ka gano, menene dalili. In kana iya gamsar da ita, ka gamsar da ita. Iyar mutane da ka ɗauko amana ce a hannunka, ka tsare mutuncinta. Ba haka nan kawai a ta sakin su ba, amma ka yi ƙoƙari ka gamsar da mahaifiyarka ta fahimta in zai yiwu. In ta nuna a'a ba ta so, ba ta so, din na ji ni ban ce tana da laifi ba, amma ba na so, to ka ce mama an gama. Ita kuma a je a ba ta haƙuri, a ba ta jari ko da 'yan miliyan 10 ce, a ce ki yi haƙuri ga abin da ya biyo baya. Wato a taƙaice dai fa ana son albarkar rayuwa fa, iyayen nan sai an bi su sau da ƙafa, ba ma maganan saba musu ba. In ka gane abin da ba sa so, kai iyayenka wurin nisantarsa, insha Allahu ta'ala za a ga haske. Ita kuma matsalar da ake magana ba wai yanzu yanzu ba, kuma ba matsalar duniya ba. Ai duniya ba nan ne wurin ƙarshe ba, lahira. A bashi duk ka samu abin da kake nema a duniya, sai ka je lahira suka hana ka shiga aljanna sanadiyyarsu. To me aka yi kenan? Wani ba ya zo wurin Abu Darda ba, shi ma ce ma Abu Darda, ina da mata amma uwata ta ce in sake ta, me fatawarka? Ya ce to ni dai na ji Annabi yana cewa iyaye su ne ƙofa mafi tsada daga cikin ƙofofin shiga gidan aljanna. In ka so ka tozartar da ƙofa, in ka so ka kiyaye ƙofa. Wassalam.
Saboda duk wanda zai baka shawara kai fito na fito da iyayenka ko ka musu tawaye a ce kai ƙyale su, kai kaza, kai kaza, to ba masoyi ba ne, kuma a ja hankalinsa. Don wasu na ganin sun waye, sun yi boko, ya yi digiri, maman shi bata iya ABCD ba, so akwai abubuwan da ba a wai shawara da su, su ba su san duniya ba. Ina shi wancan da kake ganin ya san duniyan ba kai yake so ba, moriyarka yake so. Idan ba ka da mamora za ka gane cewa ba kai yake so ba. Mahaifiyarka kuma duk abin da ka zama tana nan tana son ka, za ta iya rasa komai nata don ka samu lafiya ko don ka samu abin da kake so, duk da kana ganin ka girma. Saka mai iyaye bai girma, duk furfuranka kana da iyaye yaro ne. In ka koma gabansu ka je ka zama yaro a samu albarka. Kaka rudu da wani wata 'yan mota da wani ɗan gida da ɗan kaza. Duk abin ma da za ka yi musu kai yanzu biyan bashi kake yi, kuma kana rakawa ne, baka fata kuma su ƙara shekaru barkatai da kai, ko zuciyarka bata faɗa ba, bakinka bai faɗa ba, akwai abin da baka so su kai, su kuma suna maka ne ka rayu. Yanzu wani zamani ake ciki, yaro da ya ga fara sayan Indomie a gida, ya fara kai spaghetti, ya dan fara awo, ya san kuɗin man gyaɗa, shi ma yanzu shi ke yi. Iyayen sun yi rauni, kaga wani lokaci har tsawa ake ma iyayen, ba a tattala kaza, ni wallahi in bai kai wata ba ni ba zan ƙara siyowa ba. Wallahi yana faruwa. Iyaye sai wadda ka je ka ɗauko ita kuma ka siyo, ba za ta ce maka mata gode ba, sai ka shigo a ce maka ba kaza, ka jawo shi ka je ka siyo, in baka jawo shi ba ya rage naka, kuma ka kawo ba za a ce an gode ba dan wannan. Ga wanda za ka yi ɗan kaɗan ta ce ta gode, gobe in ka dawo ciki za ta ɗibo ta baka. In iyalanka suka zo cikin abin za ta ɗiba, ƙarshe wurinka zai koma. Sai ta rasu ko ya rasu ka je ka yi hayan kanofi, ka sa babbar riga da shadda ka baza a rumfa, wai ana ma gaisuwa, ana ma gaisuwa, ana cin shinkafa, ana kukan munafurci. Suna nan, ka samu damar da zaka bi su baka bi su ba, duk abin da zaka yi shawara da su su sa maka albarka. In ba ta da ilimin zamani, tana da ilimin sa maka albarka, kuma Allah ne ya bata. Ba a ce duk abin da ba ta da ilimin shawara a kai wai ta ba da shawara ba, a sanar da ita ta sa albarka. Masana a harkar su kuma su ba da shawaran ya za a yi. Yawwa.
Malam, ko da a cewa za ka yi abu, in ka ba ta shawara za ta ɗan buɗe abin public, kuma kai ba ka son abu a yi shi public.
Eh.
In dai har ta faɗa saboda jin daɗi.
Za ta faɗa.
Za ta bayyana abu.
Kai kuma akwai wata matsala da an bayyana, kana jira wani lokaci ne ka faɗa. Ya juzu ta'khirul bayan ila waqtil haja, amma sai a je a dunkula mata, to mama akwai wasu al'amura a saka mu cikin addu'a. Yawwa, yawwa, sai a je sai a dunkula mata wani. Yawwa. Malam Sani, bismillah. In an gama, ko da ke bari in yi shiru, da zan ce ne ina ma wani barin fatiha, Allah sa ya ji yana son ƙarin aure, Allah sa ya ji yana son ƙarin aure. Ai ba mu kira suna ba ko? Kuma duk abin da yake alkhairi ne Allah ya tabbatar mu da kowa, ko yana so ko baya so, in dai alkhairi ne. Ni yanzu ba wani apology, duk wani abu in dai zai zama mana alkhairi, ko muna so ko ba mu so, Allah ya sada mu da shi kusa ko nesa. Allah sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Malam, bismillah. Dan matso ne ko barin tashi ka zauna mana. To faddal. To shikenan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام alaikum ورحمة الله. Kila jama'a za su ga ɗan kwana biyu ba mu ce komai ba game da makarantar. Alhamdulillah, so far so good.
Makaranta na tafiya kuma karatu na gudana da taimakon Allah. Muna kyakkyawan addu'a da fatan alheri ga musamman malam da ke ba da lokacin shi. Karatun nan yana gudana wato sakamakon a lot of sacrifices daga malam shi kan shi da na'iban shi da kuma gudunmuwan da wasu 'yan uwa suke bayarwa daidai gwargwado. Wasu 'yan tsiraru daga cikin 'yan uwa. A wancan karan mun yi magana akan bukatun makaranta, kuma alhamdulillah 'yan uwa sun ba da gudunmuwa. Abubuwan da muka lissafa a wancan lokacin duka an yi overcoming ɗinsu. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Kuma in ba ku manta ba, wasu daga cikin 'yan uwa a lokacin suka ba da shawarar cewa ya kamata a samar da asusu mana zaunanne na makarantar. Muka ce to in Allah da kwamitin masallaci za ta duba. To amma lura da yanayin abubuwa da ba a kai ga an tsaye da hakan ko an samar da hakan ba. To daga baya wasu abubuwa sun taso wanda dama wasu suna gudana, da muga da buƙatar lallai shawaran da mutane suka bayar, saboda akwai buƙatu da yawa. Karatun nan banda wanda ake na Asabar da Lahadi, akwai na azumi, akwai wasu karatuttukan da ta yiwu nan gaba ma su biyo baya, insha Allahu. To da buƙatan mu samu wani zaunannen tsari da kuma asusu ko gidauniya, duk abin da ya taso mu iya yin ma kanmu, ba sai mun dogara a wani mutum ɗaya ko biyu ba misali. In kun lura za ku ga har abubuwan da muke amfani da su na karatu, musamman wannan fitilan ba na da ba ne da aka sani ba. Za ku ga wannan ya fi girma, sabo ne aka siya. Da wancan fitilan da shi ba shi ma gaba ɗaya. Wannan stand ɗin ma da ake ɗaukan shi ma za ku lura duk ba na da ba ne. Wasu ne waɗanda suka fi waɗancan inganci da girma, kuma wasu 'yan uwa suka, ta hanyar wasu 'yan uwa aka samar da shi. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Ana ɗaukan abun a waya ma, akwai live streaming da ake yi. Da mun fara abun kaman wasa-wasa, malam ma ya hana da farko. An fara, wasu 'yan uwa ne dai suka shirya abun, akwai 'yan media team da muke yi. Kusan dukansu masu wannan abun, ina jin yawancinsu ba ma unguwannin suke ba, amma duk karatu in za a yi suna nan. In an gama karatun duk mun watse mun tafi gidajenmu, suna nan yawanci a masallaci sai an karkare wasu abubuwa. Wani kafin ya kai gida ma zai ga an yi posting abun a WhatsApp, a YouTube, a Telegram. Wani lokaci akan tsaya a nan a kai har kusan 9 bayan duk mun isa gidajenmu, wani ya ci abinci ya kwanta ma kila, kafin kowa ya kama hanyar inda zai tafi kuma ya tafi. Ba wani ya sa su ba. Farkon al'amarin ba wanda ya sa a yi wannan abu. Initiative ne na wasu suka fara, kuma muna fatan Allah ya kalli niyyan kowa ya sa ma kowa a mizani. To amma da buƙatan gaskiya dole mu shigo. Kar akwai abubuwa da yawa da suke tasowa, matsaloli da ya shafi wannan ɗin. Don abin kuna ganin yana tafiya ana succeeding ba haka kawai ba ne. Akwai sacrifices da yawa. To gaskiya mun fahimci cewa shawaran da aka kawo wancan lokacin cewa a samar da wani asusu, yanzu muke daɗa kallon shi cewa lallai muna da buƙatan hakan gaskiya, saboda a ƙara ƙarfafa musu gwiwa. Sannan kuma akwai wasu shawarwarin da aka dinga kawo bayan wannan ɗin, wanda duk da yana buƙatan sai an haɗa hannu da gwiwa da kuma kowa ya shigo ciki a samu a gudanar da shi. So a ƙarƙashin hakan mun kalle shi, to ta ina ne za mu fara? To mu ga muna da buƙatan a samar da shugabanni na wannan makaranta ko jagoranci a makarantan, inda su za su zauna, duk wani mai shawara zai kawo musu, za su zauna su tattauna, duk wani mai wani initiative ya kawo, a zauna a tattauna, duk wani abu da ya shafi makarantan dai tafiyan namu ne, kuma duk wani ɗalibi yana cikin tafiyan Allah da ya zama mun yi tarayya cikin duk abin da ake ciki. Kwamitin masallaci ta zauna ta bayan consultations da shawarwari, Kowa ya cancanta ya zama yana ciki, amma kuma kowa ba zai zama shugaban ba. Saboda haka an fitar da wasu daga ciki ba don sun fi kowa ba, saboda dai kamar yadda na faɗa, ba zai yiwu a ce kowa ne shugaban ba, dole dai a samu wasu daga ciki da za su jagoranci tafiya. An fitar da kwamiti na mutum biyar, sub committee ne under kwamitin masallaci, ko muna sa ran za su zama kwamiti ne na ta'alim na wannan makaranta, kwamiti ne na shugabancin tsare-tsare da tafi da karatuttuka, ba wannan karatun Asabar, duk wani karatu da ake yi da kuma wanda ta yi nan gaba ma a fara, in Allah ya yarda kwamitin za su taimaka, za su wakilci sauran 'yan uwa wajen tsare-tsare da kuma gudanar da karatuttukan. Akwai mutum biyar da aka fitar. Akwai na farko Matawalle, kuma muna sa ran Allah da shi zai shugabanci wannan kwamiti. Akwai Malam Ibrahim Mansur, gashi nan. Muna sa ran Allah da shi zai zama sakataren wannan kwamiti. Akwai Malam Sani Gide, yana cikin kwamitin Allah yadda. Akwai Malam Alarama Ahmad Muhammad, yana cikin kwamitin Allah yadda. Sai kuma, a'a, ba shi ciki, kai ne da mai nuna. Malam Salim shi ne cikon na biyar ɗin, insha Allah. So muna da kwamitin mutum biyar. Da wannan bayanin, kwamitin stands inaugurated. In Allah yadda za su fara zama, kuma shawarwarin da aka kawo mana tun daga wancan lokacin, Allah da mun zauna za mu gabatar musu, sai su taking over, sannan a fitar da tsare-tsare da hanyoyin da za a bi wajen inganta tafiyan makarantar Allah yadda. Kamar yadda na faɗa, in sun gama tsare-tsarensu za su fitar mana kuma su sanar da mu da hanyar da za a bi da kuma irin gudunmuwan da kowa zai bayar, saboda a tafi tare a tsira tare, insha Allah. Kamar yadda na faɗa a farko, muna addu'a da fatan alheri ga musamman malam da na'iban shi bisa lokaci da commitment da ake bayarwa domin ganin wannan karatu ya ci gaba. Allah ya saka ma kowa da alkhairi, Allah ya sa a mizani. A cikin mu nan ɗaliban akwai wasu da yawa ba anguwan nan suke ba, duk karatun yake kawo su, duk ana neman dacewa ne. Insha Allah ya ba mu dacewa. Yanda muka haɗu nan, Allah ya haɗa fuskokin mu a gidan aljanna. Ban san. To, insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. Bismillah. Okay, to.
Da farko dai, bisa ga abin da aka gabatar, ina cewa ba zai yiwu ba a ce a cikin jama'a, ko da kana da niyyar abu, ko da kana da ra'ayi, ko da kana da sha'awa, ko babu akasin haka, an ce ka yi, ka ce ba ka yi ba, musamman sha'ani na addini. Insha Allah mun ɗauka, za mu yi ƙoƙari, amma shawara ɗaya ce, ya kamata a ƙara mutum ɗaya ko biyu. Yaro kyau take ba ta abin ga, dukkanmu nan masu zafi ne, masu abin ga, sai a cikin dattawa waɗanda suka abin ga wanda zai ɗan jagoranci ko da mutum ɗaya, wanda ko da dai at least dai akwai wani dattijo da kaga 60, 70, in aka ɗan duba, akwai abin da yaro in ya hango, babban ko dai yana iya zauwa ko presence ɗin shi ma dai, mu ma mu ɗan girmama, saboda muna da dattawan da suke ƙoƙarin suna zauwa a nan. Ma ko daga cikinsu ina ganin in aka ba da shawara aka ga mutum ɗaya sai mu faɗa, sai a yi su mata su ba abin da ba, amma duka in an kawo marasa aure da marasa daidai, kaga abin zai
Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan shawara ne mai kyau, kuma wato duk al'amari irin wannan, idan aka ce jama'a, to Ko mutum 100 ne ka tara, duk abin da suka hango, kila lokacin da suka zama 101 sai ga na ɗayan ya hango wani abin da kila ba su hango ba. Amma in Allah ya yarda, an yi inaugurating committee, duk wani abin da zai biyo baya, duk abin da kuka ga ya dace kuka ba da shawara, in Allah ya yarda. Amma wannan shawara ne mai kyau lallai, kuma in Allah ya yarda za mu tattauna dai da ku ɗin a duba a ga wanda ya fi dacewa. Kamar yadda na faɗa, akan ɗauki kawai ɗaya ne wakilci sauran, kowa ma zai iya zama, kowa ya dace ya zama. Assalamu alaikum warahmatullahi.
To, Allah ya malam sakayya, Allah ya saka malam da alkhairi. Sannan shi ma ciyaman mun ji bayanan shi, Allah ya saka mai da alkhairi. Sannan masu zuwa sauraron karatu, muna addu'a Allah mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya muna jagoranci, ya saka ma kowa da alkhairi, kuma ya ba mu ikon yin aiki da abin da aka karantar. Don karatun yau gaskiya karatu ne wanda yake kar ka kalli wani, ka kalli kanka. Karatu ne wanda yake kowa yana tare da shi, shi ne zai samu more ma zuwa. Amma in ka zo kila kana tunanin waje kaza an taɓa wani, an taɓa wani, an taɓa wani, ba ka jin an taɓa ka, to jikinka ne ya zo makaranta. Akwai sauran zuwa makaranta a kanka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.